Ko wani sauti na Malam Albani, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, da yake maganan cewa, saboda na yi maganan ne a wasu gurare, na ce ko ka fito kai zaɓe ko kada Allah ya sa ka yi, ranar da INEC ta sa za ta yi zaɓe ba za ta fasa ba, za ta yi. Kuma wallahi dole sai an rantsar da wani a matsayin shugaban Najeriya, in ma dai ɗan yankin ko ɗan wa ko ɗan wani yanki. Sai wani ya ce min, ai gashi Malam Albani ya faɗa, ni dai ban saurara ba, ko wasu sun ji daga cikin ku, ya ce so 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 ko Atiku azzalimi ne shi ma kaza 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 kaza. Sai na ce to ko ma dai yaya ne ta kaya dai, dole dai sai an yi shugabanci, ba za a zauna ba sai an yi. Na ce masa to kalma ta farko, kalmar zalunci kalma ce da take da ma'ana mai faɗi in dai a lugar Larabci ne, ko in aka buɗa ta duk wanda baka yi tsammanin ya shigo ba sai ya shigo wallahi. Na ɗaya. Na ce na biyu, idan ana maganan zalunci da mu abin da muke magana na halin da al'ummar mu take ciki, ba a taɓa tuhumar shi Atiku ba da ya kafa wata ƙungiya don ta jagoranci kashe mutane, ko an taɓa? Amma wancan fa, eh, a wannan mutane saba kamsa amsa. To wanda bai taɓa kafa wata ƙungiya ba da sunan cewa ta jagoranci kashe mutane, su ya rage naka yanzu, ko dai ka je ka wancan, ko dai ka je ka zaɓi azzalimin da ya taɓa jagorantar kafa ƙungiya don kashe mutane. Yanzu kwanan nan mai malfa, ka dai ga mai malfa ko ba ya fito ya yi magana ba, ya ce duk wanda kuka san sun taɓa jagorantar kashe mutane kar ku zaɓe su. Shikenan yanzu ƙura ta tashi. Wai dan me zai wannan magana? To mu ma ko wanda suke ganin dan me za mu wannan magana? To ko ka fito ka zaɓi wanda kake ganin azzalimi ne amma bai taɓa cewa ba ya kafa ƙungiya ta jagoranci kashe mutane, ko ka zaɓi wanda ya yi mai ya kafa ƙungiyar da ta jagoranci sai an kashe mutane, dole dai sai an rantsar da ɗaya a matsayin wa shugaban ƙasa. Wannan ya rage naka. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, wannan takaitaccen jawabi ne mai da martani ne ga Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, wanda yake zaune a jihar Kaduna, dangane da maganar da ya yi a kan malamina Sheikh Awal Adam Albani Zaria, akan wa'insu kasusuwa na Malam Albani da aka fito da su, yana magana akan Atiku, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, cewa azzalimi ne, ya yi zalunci da wa'insu maganganu makamantan haka. Shine yake bayar da martani, yake raddi ga Albani Zaria, yana mayan masa ainihin da martani, yana ƙoƙarin ba da kariya ga mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. To da farko ina isar da wannan saƙon zuwa ga Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, a matsayina na ɗan uwan Malam Musa Yusuf Asadu Sunna na da'awa, kuma ɗaya daga cikin abokan Malam Yusuf Asadu Sunna a cikin abin da ya shafi harkar da'awa ta sunna a Najeriya. Duk da cewa ni ina bin manhajin salafiya, shi kuma yana bin manhajin, amma dai ba yadda mu muke bin manhajin ba, shi yana ɓangaren izala ne sosai. To abin da yake faruwa shine ya tabbata a cikin sunna, kamar yadda a ruwaito hadisi daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi ibn Abbasin yana cewa ma minna illa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak, babu wani daga cikinmu face ana karɓan maganarsa kuma ana ban masa ainihin maganarsa. Wannan asar ɗin na Abdullahi ibn Abbas, habrul umma ko bahrul umma da ana faɗan masa saboda yalwar iliminsa, Abdullahi ɗan Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Azali Shaibani Abu Abdullah, Abdullahi ɗan al-Imam Ahmad, wanda Imam Ahmad ya rasu 241, fish 164, ɗan shi Abdullahi ya rawaito wannan asarin a cikin littafin Zawa'id, Zawa'idu Zuhud, Zawa'idu Zuhud. Haka ya tabbata al-Imam Nuruddin Al-Haythami, Al-Imam Nuruddin Al-Haythami a cikin littafin Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, wanda Nuruddin Al-Haythami ya rasu 807, an haife shi 735, almajirin Al-Hafiz Al-Iraqi, malamin su Ibn Hajar, Abdurrahim Ibn Al-Hussein Abul Fadl Al-Iraqi, wanda Iraqi ya rasu 806 daidai. Nuruddin Al-Haythami ya rubuta Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, wanda shi al-Imam al-Iraqi shine wanda ya masa ishara cewa ya rubuta wannan littafi sakamakon irin biyayyen da yake ma Al-Hafiz al-Iraqi, hatta kalmin shi yake ɗauka duk inda zai je yana bin shi. Wanda al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya rasu 852, an haife shi 773, ya fara ɗaukan Majma'uz Zawaid Manba'ul Fawaid na Al-Haythami, ya fara yin naƙadin littafin, yana cin gyaran abubuwan da suke ciki na kurakurai, wanda As-Sakhawi suna daga cikin almajiran Ibn Hajar kuma almajiran Iraki, suna zuwa majalisin Iraki. An kai ma Alhaithami labarin abin da Ibn Hajar ya fara. Alhaithami ya nuna baƙin cikin shi da jin haushin shi a kai. Daga baya Ibn Hajar ya daina naƙadin littafin saboda dan Allah yake yi. Malamai sun yabi Alhafiz Ibn Hajar a daidai wannan gabar, wanda ya rasu 852, an haife shi 773, wanda ya rubuta sharhin Bukhari Fathul Bari, wanda yake da littafin Ad-Durarul Kamina fil A'yanil Mi'ati Thamina, wanda yake da Umba'ul Ghumr bi Abna'il Umr, wanda yake da Lisanul Mizan da sauran littafan shi masu ɗimbin yawa. Al-Imamu Nuruddin Al-Haytham ya fitar da wannan asar na Ibn Abbasin a cikin Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid. Arwaito kamar yadda al'imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman ibn Qaymaz al-Zahabi, wanda Imamu Zahabi ya rasu 748 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo tarjamar al-Imamu Malik ibn Anas ibn Malik Abu Abdullah ibn Abi Amir al-Himyari al-Madani al-Asbahi Abu Abdullah, wanda ya rasu 179, a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Al-Imamu Malik ibn Anas ibn Malik, an ruwaito daga wajensa yana cewa: Ma minna illa raddun wa mardudun alaihi illa sahiba hadha al-qabr, fa ashara ila qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani daga cikin mu face yana yin raddi, shi ma ana yin masa raddi. Wata rana zai samu kanshi a halin da yake raddi, wata rana zai samu kanshi ana yin masa raddi. Da haka wannan raddin baya nuna gaba ko ƙiyayya ko rashin fahimta ko wani abu. A'a, mai da martani ne akan maganar da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ainihin ya faɗa, ma'ana Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Maganar da ka faɗa akan Malam Albani cewa kalmar zalunci da Malam Albani ya magana akan mataimakin shugaban ƙasa Atiku kalma ce wadda za ta hau kan kowa. Wannan maganar da ka faɗa cewa tana da faɗin da za ta hau kan kowa, to amsa gare ka shine, idan kana nufin zalunci ne irin wanda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ayyuna lam yazlim nafsahu, lokacin da Allah ya saukar da aya a cikin Suratul An'am, sura ta 6 a Qur'ani, da Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sahabbai, kamar yadda Ibn Abbasin ya ruwaito, wannan ayat ta yi musu nauyi sosai, suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa ayyuna lam yazlim nafsahu, wane ne a cikin mu wanda bai taɓa zaluntar kanshi ba? Idan irin wannan zaluncin ne kake nufin in aka buɗe kalmar za ta hau kan Malam Albani Zaria, to wannan daraja ce ma ga Malam Albani a ce zaluncin da sahabbai suka zargi kansu da shi ya hau kan Malam Albani Zaria, Allah ya gafarta masa. Idan kuma zalunci kake nufi na shugabanci da jagorancin al'umma, to ba ma tsarkake Malam Albani daga kuskure ko wani abu makamancin haka, amma ka sani a tarihin Malam Albani Zaria bai taɓa riƙe kansila ba, bai taɓa yin kansila ba, bai taɓa yin ciyaman ba, bai taɓa yin sanata ba, bai taɓa yin ɗan House of Reps ba, bai taɓa riƙe wani shugabanci na al'umma ba. Da haka zalunci na shugabanci wannan zai hau kan mai gidanka ne, mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Wannan zalunci na shugabanci zai hau kan shi ne, ba zai hau kan Malam Albani ba. Kalmar zaluncin da Malam Albani ya amfani da ita a kan mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar zai hau kan wa'innan shugaban ne na demokaradiyya, Ba kan Malam Albani ba, shi ba ɗan siyasa ba ne, bai taɓa riƙe matakin siyasa ba. Wannan amsa ta farko kenan. Amsa ta biyu, a kwanakin baya na ji wani malami daga Kano mai suna Malam Alkasim Hotoro yana magana akan 'yan madakhila waɗanda suke kafirta Malam Albani, suna kafirta Malam Jafar, suna cewa kafirai ne. Sai yake mayan musu da martani cewa a cikinsu akwai wanda ya samu shiriya ne da sanin da'awar salafiya ta hanyar Malam Albani Zaria, duk da cewa Malam Albani Zaria yana da kurakurai. To wannan kalmar da Malam Alkasim Hotoro ya faɗa cewa Malam Albani Zaria yana da kurakurai, ba mu taɓa jin ya faɗi wannan kalma akan Malam Abdulwahab Kano ba. Ba mu taɓa jin ya fito midiya ya sa kamera ana ɗaukan shi a bidiyo ya ce Malam Abdulwahab yana da kurakurai. Ba mu taɓa jin ya ce Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana da kurakurai, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, Allah ya ƙara masa lafiya. Ba mu taɓa jin ya ce Dr. Bashir Ali Umar yana da kurakurai. Ba mu taɓa jin ya ce Sheikh Pakistan yana da kurakurai. Duk ba mu taɓa jin ya fito ya faɗi wannan ba. Ba mu taɓa jin ya ce Sheikh Aminu Daurawa yana da kurakurai ya ɗauka a bidiyo ya ana yaɗa ma duniya ba. Amma sai gashi abin mamaki, abin tausayi, sai gashi mun zo Malam Albani yana cikin kabari, amma yana cewa wai ai duk da Malam Albani akwai wasu kurakurai. Kuma kai Malam Alkasim Hotoro, me yasa baka ce kai ma kana da kuskure ba? Ba mu taɓa jin ka faɗi cewa kai ma kana da kuskure ba, wanda in aka bi dikin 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 za a same ka da kurakurai masu ɗimbin yawa, za a same ka da kurakurai da tuɓa-tuɓai masu ɗimbin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alamomi na munafiki, daga ciki ya ce idan yayi alkawari yana sabawa, idza wa'ada akhlafa, in yi alkawari zai saba alkawari, in yi magana zai yi ƙarya. Duk wannan alamomi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Da haka Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, maganar da ka faɗa akan Malam Albani, Malam Jafar shi ma ya faɗi kwatankwacin ta a huɗubar Juma'a akan mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Ya faɗi kwatankwacin ta, ya yi maganganu masu kaushi akan mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Sai ka fara raddi ga Malam Jafar kafin ka zo kuka mai daɗin hawa Sheikh Albani Zaria. Sai ka fara raddi ga Malam Jafar kafin ka zo kan Malam Albani Zaria. Sannan cewa wai wanda ya samar da ƙungiyoyin da aka je aka kashe mutane a Lagos ba ɗaya yake da wanda bai taɓa yi ba. Wanda ya riƙe mukami da shugabanci na al'umma, wanda 'yar jarida ta fito ƙarara ta yi mai magana, ta yi mai tambaya me ya yi ma jihar Adamawa, ya kasa ba da amsa. 'Yar jarida, video clip ɗin yana nan yana yawo. Wanda ya yi irin wannan, ya za ka haɗa shi da wanda ya aikata wancan laifin? Da Tinubu da Atiku, duk wa'innan malaman da Malam Jafar da Malam Albani sun yi maganganu a kansu. Ni ba na goyon bayan Tinubu ko misƙala zaratin, ba na goyon bayan Atiku ko misƙala zaratin. Ni ba ɗan siyasa ba ne, amma zan yi siyasa a nan gaba, amma yanzu ni ba ɗan siyasa ba ne. Ba na goyon bayan wani ɗan takara, ni ba yaron wani ɗan siyasa ba ne, ni ba yaron wani ba ne, ni ba yaron kowa ba ne. Duk duniya ni ba yaron kowa ba ne, ba zaman wani nike yi ba. Wannan shine saƙonmu zuwa ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Idan zalunci ne irin na sahabbai, to wannan ya tabbata a cikin tafsirai, Jami'ul Bayan na al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Abu Jafar da Yas 310, tafsirin Ibn Kathir, tafsirai da yawa sun ruwaito sahabbai sun zargi kansu da zalunci. In kuma zalunci ne na shugabanci, to wannan ba zai hau kan Malam Albani ba, dan kai kanka ka san bai taɓa riƙe mukamin siyasa ba. Kuma ina baka shawara ka bi a hankali da 'yan siyasa, ka bi a hankali ga 'yan siyasa. Na ga guguwar siyasa tana janka. Ina baka shawara a matsayina na masoyinka kuma ɗaya daga cikin ainihin makusancinka. Ka yi wannan magana ne a midiya ana yaɗawa, shi yasa na mayan ma da martani a nima dan a yaɗa, ya zama irin saƙon da ka isar nima na isar da kishiyan shi, sai a samu daidaito. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Malam Albani Zaria, Sheikh Awwal Adam Albani Zaria, malamina, malamin da ya zama sanadiyar da'awar salafiya a gare ni da karantarwa da da'awa da neman ilimi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya lulluɓe sa da ainihin rahma. Kainuwa da shan Allah kenan, kainuwa da shan Allah. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.